Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a rayuwarsa ya daɗe bai ci karo da abin da ya ba shi tausayi ba kamar Bintu. Wani ɗan danshi ya ji cikin idanunsa wanda ya tabbatar ƙwalla ce, amma bai bari ta zubo ba, saurin ɗaga ta ya yi kamar wata 'yar tsana haka ya sunkuce ta. Curko-curko ya gansu tsaye sun kasa yin ko tari, da ƙyar ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yallaɓai ya ce ka jira shi, Yallaɓai ya ce ka jira shi ya zo." Ko kallo bai ishe shi ba sai da ya fita farfajiyar station ɗin, kana ya tuna babu mota a hannunsa, babu waya. Motar da ta faka a gabansa ita ta sa ya maida hankalinsa kan wanda ya fito daga motar. Inspector Lawan ne sai Daddy Jafar. Ɗauke kansa yana ƙoƙarin barin gurin don baya buƙatar ganin su, balle ya yi magana da su. Inspector Lawan ne ya ce, "Ka dakata, wannan ba huruminka ba ne. Ya kamata ka bar mu mu yi aikinmu. Dole ka ba mu ita saboda ka karya mana doka, ka daki ma'aikaci. Don haka ba zan ba ka ko da belinta ba." Cikin tsanaki yake bin sa da kallon mahaukaci mara imani. Wata napep ce ta shigo, don haka ya ɗaga ƙafa zai ƙarasa inda take. Sai ya ga ashe ma wanda ya kawo shi ne ya dawo karɓar kuɗinsa. Shiga ya kwantar da ita a bayan napep ɗin, cikin hanzari yake ƙoƙarin shiga. Saboda yadda ya ga Bintu ba ta numfashi. Saboda yadda ta galabaita, ga yunwa da ƙishi duk a tare da ita. Inspector ne ya kuma yi masa magana. "Abdallah, kar ka sake ka fita da yarinyar nan ba tare da ka cika ƙa'idoji ba." Cikin wani irin ɓacin rai Abdallah ya nuna Lawan da yatsa, cikin muryarsa da ke fita ɗai-ɗai ya ce, "Kar ka sake ka kuma dakatar da ni, idan kuma ba haka ba za ka yi da na sanin tsayawa a gabana kana yi min umarni." Daga haka ya faɗa napep ɗin ya bar Inspector Lawan da baki sake, cike da mamakin kwarjinin Abdallah. Saboda shi karan kansa ƙarfin hali yake yi wajen kallon idanunsa. Suna tafiya ya dubi Daddy Jafar da ya tsaya kawai yana kallon su. Inspector Lawan ya ce, "Bai kamata ka tsaya kana kallon mu haka ba. Kamata ya yi ka dakatar da shi tunda kai ma ka san abin da ya yi bai kyauta ba." Daddy Jafar ya ɗan ɗage kafaɗarsa tare da cewa hakan da ya yi shi ne daidai a matsayinsa na wanda aka yi wa wannan laifin. Ya zo ya fitar da wadda aka ce ta aikata laifin. To kuma kai meye naka a ciki? Ko ba ka san cewa matar da zai aura ba ce? Cikin tsananin mamaki Inspector Lawal ya maimaita kalmomin, matar da zai aura kuma. Daddy Jafar ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko kana mamaki ne?" Girgiza kansa ya ce, "Ai dole na yi mamaki, matar da za ka aura kuma ta nemi kashe ka? Gaskiya abin da akwai rikitarwa da matuƙar al'ajabi." Daddy Jafar ya ce, "Shi ya sa na ce maka ka rabu da wannan case ɗin, na cikin gida ne saboda Bintu ba ita ce ta yi wannan laifin ba. Ka san dai matsayina, amma ban yi amfani da hakan ba a matsayina na uban Abdallah. Don haka ina baka shawara ka fita daga wannan sabgar don kar ka zo ka yi nadama." Daga haka bai sake cewa komai ba, shi ma ya wuce ya bar station ɗin. Har cikin gidansa na Area 1 mai napep ya kai su, kuma har lokacin Bintu ba ta farfaɗo ba. Ɗaukar ta ya kuma yi a kafaɗa ba tare da ya tsaya ba, ya ce da mai napep ɗin ya biyo shi. Jiki na rawa ya bi bayansa, ko tsoro ba ya ji ko ɗan yankan kai ne. Suna shiga tangamemen falon da ya kusa zautar da mai napep. Abdallah ya kuma cewa da shi, "Ka dakata a nan, ina fitowa." Amsawa ya yi jikinsa na ɓari, shi kuwa Abdallah kai tsaye saman haɗaɗɗen benen da aka ƙawata shi a tsakiyar falon ya hau. Bintu shimfiɗe a kafaɗarsa, kai masha Allah. Abin da na ce kenan lokacin da na ga ya kwantar da ita cikin wani lafiyayyen gado mai rai da lafiya. Tabbas idan ka shiga ɗakin nan, idan ba ka yi sa'a ba, sai ka manta a duniyar da kake. Komawa ya sallami mai napep ɗin da ɗaurin 50,000. Bai tsaya sauraron doguwar godiyar da yake masa ba, cikin gaggawa ya koma ɗakin tare da fara ba ta taimakon gaggawa. Duk da shi ma har yanzu ba jin daɗin jikinsa yake yi ba, amma sai da ya tabbatar Bintu ta dawo hayyacinta. Duk da dai ba ta farka ba saboda allurar baccin da ya mata. Ba ta cikin hayyacinta don a daidai take. Dan da a daidai take ya san sai ya sha daru. Gyara mata kwanciya ya yi bayan ya sa mata ruwa. Sai lokacin hankalinsa ya dawo jikinsa, fita ya koma ɗaya ɗakin, shi ma ya ɗan watsa ruwa, kana ya zura doguwar jallabiya.
mai ruwan toka, sannan ya nufi wajen da ya killace shi don yin ibadarsa cikin nutsuwa. A can estate kuwa, Anty Nafisa ce zaune cikin ɗakinta, ta yi tagumi hannuwa biyu. Babu abin da take sai tunanin hanyar da za ta bi ta cika burinta. Yanzu idan aka ce Bintu gidan kaso za a kai ta, wa za ta samu ta maye mata gurbinta? Sannan ta ya za ta yi ta san wanda ya sa ta wannan aikin? Meye kuma dalilin da ya sa ita ba ta yi mata irin wannan aikin ba, ta je ta yi wa wani? Tabbas dole ne ta samu waɗannan amsoshin daga bakinta. Domin ta ga haɗamammun gidan kullum ƙaruwa suke, dole ta yi hanzarin cika burinta. To amma yanzu fatan da take yi, Allah ya dawo da Bintu. Saboda a yanzun ne za ta fi mata amfani, don ta san tabbas Bintu za ta iya karɓar aikinta yanzu. To kuma idan ta ji tsoro fa? Duk yadda za ta yi dole sai ta yi don rufin asirinta da kuma samun burinta. Ɗan kishingiɗa ta yi tare da tsirawa hoton mijin nata ido, haƙiƙa tana matsanancin son mijinta. A baya ta yi tunanin ba za ta iya wata rayuwa ba idan babu shi. Har tana tsoron ranar da asirinta zai tonu saboda gudun samun tangarɗa a cikin zamansu. Sai kuma ga shi kwatsam Hajiyarta na nusar da ita tare da ɗora ta a hanya, wanda har ma ji take a yanzu ta fi Hajiyar tata sanin matakin aikin. Kawar da kanta ta yi daga kallon hoton don ba ta so ta ji tausayi ko ɗigon imani a cikin dukkan niyyarta ta samun duniyarta. Farida ta zuba wa Taufiƙa ido tana sauraron ta cikin azazzalar da zuciyarta take mata take cewa, wallahi Farida, da zan samu dama sai na bi ta har cikin station ɗin na kashe rayuwarta don ba ta da wani amfani. Farida ta ce, ni kuma a tunanina an wuce gurin yanzu. Don na tabbatar yanzu shi kansa Alhaji Baba ba zai yarda da wannan auren ba. Balle kuma uban gayyar ba zai taɓa yarda ya auri matar da take son raba shi da rayuwarsa ba. Farida ta ɗan kalli ƙofar ɗakin su sai da ta tabbatar babu wanda yake ƙoƙarin shigowa, kana ta yi ƙasa da muryarta tare da cewa, don Allah ni ko Taufiƙa na miki wata tambaya mana. Taufiƙa ta ce, ina jin ki. Yawwa, don Allah Taufiƙa, ba ke kika haɗa wannan tukun ba saboda kar Bintu ta auri ya Abdallah? Wani kallo Taufiƙa ta yi wa Farida amma ba ta ce komai ba, sai da Farida ta dafa ta tare da cewa, ki yi haƙuri idan tambayar ta ɓata miki rai. Kawai dai abin da na sani ne za ki iya aikata komai a kan cikar burinki. Shi ya sa na yi miki wannan tambayar. Miƙewa ta yi za ta fita daga ɗakin, cikin sauri Taufiƙa ta riƙo hannunta tare da cewa, wallahi Farida ban sani ba. Ban san wa ya aikata ba kuma ban ji haushin tambayar ki ba. Kawai dai na yi mamaki ne duk wannan shaidun da suka bayyana amma ke da Siddiƙa kuke son sawa zuciyarku yadda da Bintu. Bayan kuma duk irin cika bakin da kika gama yi na ɗaukar fansa a kanta. Abu na biyu kuma, ban yi zaton za ki yi tunanin zan iya kashe abin da nake ƙauna da hannuna ba. Ko da kisan ne sai dai na kashe Bintu, don wannan alƙawarina ne, in dai Bintu ta auri Abdallah sai na hana rayuwarta zama lafiya. Sai ta gwammace mutuwarta a kan rayuwa, don haka ki daina tunanin ni na yi wannan haɗin. Babu ruwana, wannan macijiyar da take son mamaye danginmu da salonta na yaudara to ita ce ta haɗa komai. Don haka ki cire zargina da kika fara sawa a ranki. Tana gama faɗa ta saki hannun Farida tare da kwanciya saman gadonta. Farida ta jinjina kanta tare da cewa, na yarda da maganarki saboda na san ba za ki ɓoye min duk wani al'amarin da ya shafe ki ba. Tun da asuba Bintu ta farka, sai dai babu ƙarfi sosai a tare da ita kasancewar har yanzu ba ta ci komai a cikinta ba. Yanzun ma da taimakon ruwan da ya sa mata ta samu ɗan ƙarfi a jiki. Tana idar da sallah ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da wani ɗan madaidaicin kwaf sai madaidaicin kwalanda. Ajiyewa ya yi a gabanta ba tare da ya ce mata komai ba, ya mata nuni da ta karya yanzun. Miƙewa ya yi ya fita yayin da Bintu ta ɗauki kwaf ɗin nan da yake shaƙe da kakkauran shayi wanda ya ji haɗi tun da ta kafa shi a bakinta ba ita ta ajiye ba sai da ta shanye shi tas. Kana ta janyo kwalandar da take ɗauke da soyayyen dankali da uban ƙwai, sai sabga ƙamshi yake, ta hau ci sosai ta ci ta yi ƙat. Daga nan kuma ta fara tunanin wanka don har wani ƙaiƙayi ta ji jikinta na yi saboda rashin wanka. Tashi ta yi ta shiga haɗaɗɗen banɗakin da sai da ta ja wasu mintuna wajen ƙauyanci da kalle-kalle. Kafin ta fara gabatar da wankan sai da ta ji fatar jikinta har zafi take saboda gurza. Haka gashin kanta, kana ta haƙura ta fito. Kamar wancan lokacin yau ma doguwar abaya ta samu saman gadon, murmushi ta tare da cewa, Yau dai ba zan ce wataran ne kake da kirki ba, kana da kirki, kullum kai mai kirki ne mai tausaya wa rayuwata. Oga Abdallah, kai na musamman ne. Gaskiyar fafina ne da ya ce kai za ka zama jagora kuma garkuwa a gare ni. Tabbas na haɗu da mai sharan hawayena. Ina yin ka ogana, over. Ta yi wani ɗan juyi mai cike da nishaɗin da ke tattare da farin ciki. Shi kuwa Abdallah bayan gama shirinsa, Yahaya ya kira ya ce masa za su je can ofis ɗin sirri saboda akwai buƙatar zuwansa a yau ɗin. Bayan gama wayar tasa ne ya koma ɗakin da Bintun take ciki, sai da ya ɗan yi knock ta ba shi izinin shiga. Kana ya shiga cikin wani yanayi nasa na kamewa wanda ita a yanzu bai dame ta ba. Ya nufi wata durowa, kai tsaye ta ga ya ɗauko magunguna har da allurai. Cikin sauri ta tashi za ta shiga banɗaki, wanda kan ta kai ga buɗewa ya damƙo hannunta cikin zafin nama irin nasa na ƙarfaffen namiji. Waro manyan idanuwanta sai saboda ita tsoro ma ya bata don bata san lokacin da har ya ƙaraso ba. Kwaɓe fuska ta yi tana shirin sakin mai kuka, saurin ɗaura yatsunsa ya kan jajayen leɓɓansa ya mata alamar ta yi masa shiru. Ba ta yi kukan ba, amma ba ta saki fuskar ba. Jawo ta ya zaunar da ita gefen gadon, kana ya nufi ɗan ƙaramin firij ɗin da yake ɗakin ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa ya ɓalle maganin ya miƙa mata tare da ruwan. Karɓa ta yi ta shiga juya sa cikin hannunta. Tun da ya shigo sai yanzu bakinsa ya motsa, "Malama, kina ɓata lokaci, ina da abin yi." Cikin tura baki ta ce, "To ka yi tafiyarka, zan sha kawai." Gani ta ya shiga haɗa allura, cikin rigimammiyar muryarta ta ce, "Ni dai ba na son allura, zan sha maganin." Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da abin da yake yi. Da ta ga dai da gaske yake yi allurar zai mata, kawai sai ta miƙe za ta gudu daga ɗakin. Cikin azama ya fusgo ta ta faɗa jikinsa, dama ya gama haɗa allurar. Riƙe ta yi sosai ya tsira mata allurar, kuka take yi sosai har da sakai masa duka a ƙirji, amma bai rabu da ita ba sai da ya tabbatar allurar ta gama samun mazauni a cikin jikinta, kana ya sake ta yana watsa mata harara. Juyawa ya fice yana ayyana rigima da sakarci irin na Bintu a ransa. A nan kan gadon ta gama birgimarta, daga ƙarshe kuma bacci ya yi awon gaba da ita. Ta can ɓangaren Alhaji Baba kuwa, a safiyar yau ne a kuma cikin masallaci bayan idarwarsa daga sallar asuba ya umarci liman da ya sanar da akwai ɗaurin auren da za a gabatar yanzu in Allah ya amince. Tare da miƙa wa Abba Umar kuɗi 200,000 cif tare da ce masa, "Umar, ina so ka zama wakilin wannan marainiyar Allah Bintu. Na san kai kaɗai ne za ka yi min biyayyar yin hakan ba tare da son jin ba'asi ko kuma gardama ba." Abba Umar wanda ya sauka da asubahin ranar daga tafiyar da ya yi, duk da dai ba daɗewa zai yi ba, ya sa hannu biyu ya amshi kuɗin da mahaifinsa yake miƙa masa. Haka nan ya tsinci zuciyarsa cikin wani irin maɗaukakin farin ciki tamkar an yi masa bishara da aljanna. Sauran yaran Alhaji Baba da 'ya'yan uwansa da jikokinsa da duk wanda yake zaune cikin wannan estate kuma ya san abin da ya faru da Abdallah da Bintu, sai da ya shiga cikin tsananin mamaki da kuma tashin hankalin wannan al'amari. Ba su taɓa tsammanin cewa Alhaji Baba bai yarda da abin da ya ji kuma ya gani a kan gubar da Bintu ta zuba wa Abdallah ba. Sai ga shi ya ba su wani irin rikitaccen mamaki da ɗaura Bintu da Abdallah aure. A wannan rana ta Juma'a da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar, mutanen da suke cikin estate da maƙota da masu gadi da direbobi da ma sauran manyan mutanen da Alhaji Baba duk ya riga ya sanar musu, wanda wasu sai bayan idar da sallah suka dinga shigowa, wanda daga cikinsu har da manyan aminansa su Alhaji Nasir, wanda su ba su san kiran nasa na meye ba. Sai da suka zo duk sun shaida auren Fatima Bintu Zara da kuma angonta Abdallah Jafar. Kai, wannan rana kuma imani ya kuma ratsa ni, na kuma sallama wa Ubangiji ƙudurar Allah, ƙudurar ala man yasha'u, na kuma jinjina wa ƙudurarsa da ikonsa tare da buwayarsa. Abin da ya so kasancewa ko ta yaya sai ya kasance. Alhaji Umar ya ɗaura auren 'yarsa ta cikinsa da hannunsa ba tare da shi ma ya sani ba, ba tare da sanin kowa ba. Allah ya zartar da ƙudurarsa da buwayarsa. Wani irin farin ciki Alhaji Baba yake ciki da shi kansa bai san adadinsa ba. Abba Umar kuwa bayan farin cikin da ya tsinci kansa a ciki, haka nan sai tsohon mikinsa ya kuma tashi. Can ɗakin mahaifiyarsa ya nufa ya sauke mata damuwarsa kamar yadda ya saba, ita kuma ta tarbe shi da tsantsar soyayya da tausayi wanda yake tsakanin uwa da ɗanta, duk da cewa ita ma tana cikin wani irin hali na damuwa.
Da kewar gudan jininta da kuma farin cikin wannan aure. Ji take kamar ta taka rawa saboda tsananin farin ciki. Tana shafa kansa tana murmushi mai ɗauke da kishiyoyin ma'anoni. Cikin taushin lafazi take cewa, Allah Ubangiji ya sa auren nan ya zama sanadin wani haske da zai bayyana nan ba da jimawa ba cikin wannan ahalin. Allah Ubangiji ya sa wannan aure da ka ɗaura ya zama sanadin kawo farin ciki a rayuwarka da ta ahalinka. Allah Ubangiji ya sa wannan aure ya zama shi ne sanadiyyar ruguza duk wani ƙulli da aka ƙulla shi a cikin gidan nan. Da amin amin yake ta amsawa yana jin wani farin ciki da tun faruwar al'amarin bai kuma samun makamancinsa ba. To ni ma dai ina muku fata da addu'ar ɗorewar farin ciki da kuma bayyanar gaskiya. Mu kuma Allah ya kawo mana ƙarshen masifun da suka addabi ƙasarmu, ya kawo mana kuma farin ciki a cikin al'ummarmu, ya tabbatar mana da shuwagabanni masu adalci. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.